والصلاة والسلام على سيدنا محمد الفاتح الخاتم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. يا همة الشيخ اهدري لنا بهذا المحضر والتعلم بنظرة تأتي لنا بالزفر. الحمد لله. A madadin limamai na wannan unguwa da kuma liman na wannan masallaci da na'ibinsa da kuma sauran dukkanin masu girma, duk wanda ya zo wurin taron manzon Allah mai girma ne, saboda annabin ne mai girma, shine a fadar karkin layi. An shirya wannan zama tattaunawa a cikin kisar haihuwar manzon Allah. Mun samu ana yaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma ba dogon lokaci za a ja ba. Alhamdulillah, yau muna ranar Juma'a 7 ga watan Rabiul Awwal, hijira Annabi alaihi salatu wassalam daga Makka zuwa Madina shekara ta 1445, wacce ta daidai da 22 ga watan Satumba, watan tara kenan na miladiya 2023. Shi wannan littafi na Alfaid al-Ahmadi littafi ne na larabci, tun da damar littattafan musulunci galiban da larabci ake yin su, amma saboda lokaci za mu kalle shi mu fassara da Hausa, ba lallai sai mun ja bakin ba. Shi Maulana Shehul Islam wa Sa'adat Anami bayan ya yi basmala ya fara da sunan Allah, ya ce shi ɗan Alhaji Abdullahi ne, kuma sunansa Ibrahim, shi wanda kullum yana cikin ɗimotuwa cikin ganin jamala ta Ubangiji. Ya ce wannan littafi shi ne kwaranye na Ahmad, wato Ahmad sunan manzon Allah ne, Bushra Isa kenan. Ya ce wanda yake magana akan kisar haihuwar Annabi Muhammadu. Su godiya ta tabbata ga Allah da harshen martaba wanda yake tattaro sunaye da siffofi da dukkanin makamai da dukkanin halaye da dukkanin tajalli da kamala. Shi Annabi sallallahu alaihi wasallama shine wanda Allah ya samar da shi kafin ya samar da samuwa, ma'ana ta cikinsa samuwa ta samu daga ainihi na kai tsaye na samuwa din. Allah ya sanya manzon Allah shine dalili a wajen samuwar halitta. Shine wanda ya zama annabi tun a yayin da Annabi Adam yana tsakanin ruwa da tabo. Kai bari ne shi Annabi sallallahu alaihi wasallama ya zama annabi tun lokacin babu Annabi Adam, ba ruwa ba tabo. Saboda haka ina godewa Allah cikin godiya ta hamdu da godiya ta shukuru. Kuma ina shaidawa hakika ba abin bautawa da gaskiya sai Allah shi kadai tilo ko kwal ko tal. Tilo kalma ce da muka yi mu'amala da ita cikin kalmar barbarci, wato tal shine Allah ahad kenan. Bai haifa ba, a haife shi ba, tamka da ɗai da ɗai ba ta kasance ga Allah ba. An ce tamka kamar kufi, sa'a kenan, ko abokin buri. To Allah ba shi da abokin buri. Ya ce ina shaidawa hakika Annabi Muhammadu bawan Allah ne, manzon Allah ne. Ya ce bayan haka, yayin da Allah mamallaki na gaske ya so ya fitar da hasken samammu, sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya fitar da hasken manzon Allah ta haskensa, domin asali Allah shine haske. Allahu nuru samawati wal ard, mathalu nurihi kamishkatin fiha misbah, al-misbahu fi zujaja, az-zujajatu ka'annahu kawkabun durriyyun. Allah shine haske. Allah ya ambaci manzon Allah kuma da haske, kad ja'akum min Allahi nurun wa kitabun mubin. Saboda haka waɗannan ayoyi ne na Alƙur'ani, ba shi daga cikin sharaɗin da muka yi cewa duk littafin da Hausa za mu kawo shi, tunda waɗannan ayoyi ne wanda nan kafa hujja ne da su. Yace da Allah ya so ya fitar da hasken shugaban samammu, ya sanya shi ya zama halitta wacce mai jiki da tsoka da jini da ƙashi, kuma ta cikinsa daga ɗanɗan falalarsa ya samar da samammu, sai ya fitar da wannan haske na manzon Allah. Wannan fitin kafin hijabai, kafin al'arshi, Da abin da ke gefen al'arshi. Allah ya sanya wannan haske na manzo Allah ya zama ginshiki na haske yana tasbihi ga Allah tun kafin lu'ulu anya, kafin al'arshi da kursiyu, kafin wato waɗannan halittu na al'arshi da kursiyu da shekara 200,000. Shehul Islam ya kawo hadisi na Sayyidina Aliyu a nan. Ya ce an karɓi hadisi daga Sayyidina Aliyu ɗan Abi Talib. Allah ya girmama fuskar Sayyidina Aliyu. Ya ce manzo Allah ya ce Allah ya halicci hasken Annabi Muhammadu tun kafin Allah ya halicci sammai da ƙasai, kafin ya halicci al'arshi, kafin ya halicci kursi, kafin ya halicci hijabai, kafin ya halicci aljanna da wuta, kafin ya halicci duniya da lahira, kafin ya halicci Annabi Adamu da annabi Shisu da annabi Nuhu da Annabi Ibrahim da Annabi Sulaiman da Annabi Musa da annabi Isa da shekara 624,000. Allah Tabaraka wa ta'ala ya halicci hijabai guda 12. Hijabin farko sunansa hijabul kudura, na biyu sunansa hijabul azama, na uku sunansa hijabul minna, na huɗu sunansa hijabul rahma, na biyar sunansa hijabul sa'ada, na shida sunansa hijabul karama, na bakwai sunansa hijabul manzila, na takwas sunansa hijabul hidaya, na tara sunansa hijabul nubuwa, na tara sunansa hijabul nubuwa, na goma sunansa hijabul rufi'a, na 11 sunansa hijabul da'a, na 12 hijabul shafa'a. Allah ya ɗaya da hasken manzo Allah sallallahu alaihi wasallama a cikin hijabul kudura shekara 12,000. Hasken nan na manzon Allah yana tasbihi ga Allah, yana cewa subhana rabbiyal a'la. A cikin hijabul azama hasken manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi shekara 11,000 yana tasbihi yana cewa subhana alamin sirri wa akbar. A cikin hijabul minna shekara 10,000 yana tasbihi yana cewa subhana rabbiyal a'la. A cikin hijabul rahama shekara 9,000 yana tasbihi yana cewa subhana raufir rahim. A cikin hijabul sa'ada shekara 8,000 yana tasbihi yana cewa subhana man huwa da'im la yazul. A cikin hijabul karama shekara 7,000 yana tasbihi yana cewa subhanal alimil Hakim. A cikin hijabul manzila shekara 6,000 yana tasbihi yana cewa subhana zil mulkil a'la. A cikin hijabul hidaya shekara 5,000 yana tasbihi yana cewa subhana rabbil arshil azim. A cikin hijabul nubuwa shekara 4,000 yana tasbihi yana cewa subhanallahi wa bihamdi. A cikin hijabul rufi'a shekara 3,000 yana tasbihi yana cewa subhanal malikil quddus. A cikin hijabul da'a shekara 2,000 yana tasbihi, shi wannan haske na manzo Allah, yana cewa subhanal qadimil azali. A cikin hijabul shafa'a shekara 1,000 yana tasbihi yana cewa subhanal malikil ma'budi. Akwai kasida a nan wacce Abdullahi dan Abbasu yara ya wato Abbasu dan Abdul Muttalib ya yabi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Abinda kasida take bayanin baitukan da guda bakwai ne. Ya ce ya Rasulullah, kai kayi tsarki tun kafin annabta, ko tun kafin halittarka, ko tun kafin risala, ko tun kafin haihuwarka. Duk wannan ya yi tanazu'i min qabliha. Ka yi tsarki tun kafin zuwanka duniya, tun kana cikin inuwoyin aljanna, kana abin ajiyewa a cikin tsatsan Annabi Adamu, a lokacin da Annabi Adamu da Nana Hawwa'u suke ɗaura ganye a jikinsu, ganyen aljanna. Sannan ka sauka a ƙasa a nan garuruwan duniya, ba cikin mutum ne da kai ba a lokacin, kuma ba tsoka ce ba, ba gudan jini ba, bari dai kai abin tsarkakewa ne. Ka hau jiragen nan na annabi Nuhu a lokacin da tufana ya hallakar da gunkin Nasaru da masu bautawa wannan gunki. Ka gangara cikin wutar Annabi Ibrahim. Wato ana nufin manzo Allah ya biyo ta tsatsan annabi Nuhu, ya biyo ta tsatsan Annabi Ibrahim.
Lokacin da aka jefa Annabi Ibrahim a cikin wuta, ya ce a lokacin kana ɓoye a cikinsa, kana kewayawa cikin wannan wuta, gashi ko ba ka ƙone ba. Ana ciro ka daga tsanni na mazaje zuwa mahaifa ta mataye. Idan zamani ya wuce sai ka bayyana a cikin wata sabuwar halitta. Har dai gidan nan naka, wato gidan a Iliyasu kakansa, wannan gida mai tattaro manya, har wannan gida ya tattaro wata mace da ake kiranta Kindifa, matar Iliyasu, wacce ta haifi gaggan Larabawa. Hakika kai ya Rasulullah, a yayin da aka haife ka ƙasa ta yi haske, sasanni sun yi haske da hasken. Kuma abin da muke isarwa ga nan da kuma wanda suke sauraron mu da suke a duniya, wannan kasidar a gaban manzan Allah aka yi ta. Kuma ɗan uwan manzan Allah, ma'ana kanan baban manzan Allah ne waɗannan baitoci, shine Abbasu ɗan Abdul Muttalib, yake cewa mu ma ta cikin wannan haske muke ko kutsawa, muke shiga cikin tafarkin shari'a. Wani mai yabo shine Ibn al-Khatib ya yabi manzan Allah da waɗannan baitoci, yana cewa ya abin zaɓi tun kafin a halicci Annabi Adamu, tun a lokacin kasantattu ba a buɗe su daga kullewa ba. Yanzu wani abin halitta yana nufin ya ƙure yabanka ya Rasulullahi, ai ba wani abin halitta da zai ƙure yabanka tunda Allah ne iya yabe ka. A ina Allah ya bi manzon Allah? Gaba ɗayan Alƙur'ani yaban manzon Allah ne. Da ayar da ka gane da wanda ba ka gane ba, da wanda ka ji tana yaban da wanda baka san ma yaban take ba, yaban annabi take yi. Ga irin kuma na filin ka ba wanda suke a zahiri, irin su wa'in naka lala kulkin azim, irin su warfana laka zikirka da sauransu. Wannan sun fi shahara a fili haka, amma duk ayoyin Qur'ani yaban manzo Allah ce. Shi ne abin da shi Ibn Khatib yake cewa ta ina wani mutum abun halitta zai iya nufin ya kure yaban ka bayan Allah ya riga ya yabe ka. Shehul Islam nan sai ya ce ni ma sai na ɗana a wannan yabo a cikin yabon manzo Allah, na ce ku sani har abada bakuna suna tashin kanshi da yabanka. Ya wanda mala'ika Jibril yake kai kawo zuwa gare shi, ya zaɓaɓɓen kasantattu kafin kasancewar kasantattu, kai kaɗa ne hakika an rasarwa da manzon Allah kini. Ta ina za a sami irin annabi ko kamar annabi bayan tun azal Allah ya yi nufin ɗaukakarsa? Shi ne fa badaɗin Allah na haƙiƙa, shi ne mai zance da Allah na haƙiƙa, shi ne ruhin Allah na haƙiƙa, wanda Allah nan ya kaɗaita da ɗaukaka, shi ne mai bishara, shi ne mai gargaɗi, shi ne ruhin kasantattun nan. Kai, mamakin ɗaukakar manzan Allah, mamakin tsarkin manzan Allah, shi ne wanda Allah ya ba shi damar kawo ɗauki da ceto, shi ne mai karamci. Baiwar da manzan Allah ya zo da ita, shiryar da wannan halitta, gyara wannan halitta, kuma shi ne wadatuwar halitta. Ya yawaita da yawa tun manzan Allah yana jariri ana roƙar ruwa da darajar fuskarsa. Ya zaɓaɓɓen kasantattu kuma taskar halitta, shiryar halitta, shi fi farin mutane shakallo idan mai neman shiriya ya nemi shiriya. Amma idan kafiri jarumi ya yi gaba da gaba da annabi, annabi zaki ne ki gudu ne sawo, kuma shi kogi ne wajen baiwa. Shehu ya ce a aita abin da muka lissafa ai ɗan yanki ne, shi annabi duka ne. In ana maganar duka, wa yake maganar gutsire kuwa? Saboda haka idan mai kololo sanin balaga ya yi nufin wai ya kure yaban annabi, ba abin da mai balaga zai samu sai ɗan kaɗan. Ya zaɓaɓɓen kasantattu, yau ga wani bawa a fagacinku ya zo farfajiyarku, sunansa Barhama cece cikin abin da ya ɗaso ya tsinko, ka fitar da shi daga cikin daren jahilci, ka yawaita baiwa a gare shi don ya rabauta da abin da yake so. Mafi tsarkin salatin Allah da tasalimin Allah a jejjere a jejjere su tabbata ga annabi Muhammad mai suna Mustafa, wanda nake ƙaunar kuranyowar baiwarsa. Haka nan alayensa da sahabbansa, matuƙar mai kira ya yi kira ya ce ya fiyayyen wanda mala'ika Jibrilu yake zuwa gurinsa. Allahumma salli ala sayyidina
محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله
حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. An rawaita cewa Annabi alaihi salatu wassalam ya ce farkon abin da Allah ya halitta haske na, daga haske na Allah ya halitta komai. An karɓi hadisi daga Sayyidina Umar bin Khattab, Allah ya kare da gare shi, yace zan Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce da shi, ya Umaru, shin ka san ni ko waye? Ba wanda ya san hakikanin maza Allah sai Allah. Yace ni ne wanda Allah ya halicci haske na kafin komai, sai wannan haske ya sujada ga Allah shekara 700. A wannan farkon abin da ya sujada ga Allah shine haske na. Ba na faɗa haka bane dan alfahari, ji manzon Allah. Babban alfaharin manzon Allah ka kira shi bawan Allah. Yace ya Umaru, ka san ni ko waye? Ni ne wanda Allah ya halicci al'arshi daga haske na, kursiyu daga haske na, lauhil mahfuz daga haske na, alƙalamin kudura daga haske na, hasken maganai daga haske na, hasken hankula da yake kawo ɗan halitta daga haske na, hasken ma'arifa ta sanin Allah wacce take zukatan mu'minai daga haske na. Ba na faɗi wannan dan alfahari ba, in ji manzon Allah. Ya Umar, ka san ni ko waye? Ni ne saboda dalili na Allah ya tattara annabawa da manzanni, ya ba su labarin zan zo, kuma sai sun yarda idan na zo na same su za su bibiye ni, ma'ana za su zama sahabbaina, kuma idan lokacin tafiyarsu ta zo ban zo ba za su gaya wa sauran mabiyansu, za su ce su sun zo ne amma akwai babban annabi na Allah zai zo nan gaba. Sai da annabawa suka yarda da haka, Allah tabaraka wa ta'ala ya turo su. Ga aya nan a cikin suratu Ali Imrana, tana lokacin da Allah tabaraka wa ta'ala ya riƙe alƙawarin annabawa, yace yayin da na baku daga littattafai da annabta kalam, sai ga wani gagarumin manzo ya zo muku yana mai gaskatawa da abin da yake hannunku, kuka ga alamarsa shine wannan annabin da siffarsa, za ku yi imani da shi, za ku taimake shi. Annabawa suka yi furici akan haka. Allah sai ya ce to ku shaida, hakika zaɓaɓɓiyar halitta ta wanda na tantance shi shine Ahmadu, cikamakin annabawa, shugaban manzanni, masoyin ubangijin halitta, shine hujjar Allah akan halitta gaba ɗaya. Ko duk wannan nauyin alkawari kuwa annabawa manzanni suka ce sun riƙe wannan alkawari. Allah ya ce to ku shaida, ina daga cikin masu shaidawa, haƙiƙa zaɓaɓɓiyar halitta ta wanda na tsaftace shi shine Ahmadu, wanda ya juya baya a kaddare to ya fita daga da'irar bin Allah. Su ko annabawa ba su juya baya ba. Manzo Allah ya ga sai na Umar wannan, yace ba dan alfahari na gaya ma wannan ba. An karba hadisi daga sayyidina Jabir dan Abdullahi, Allah ya kare yadda gare su, yace wata rana na samu wata gagarumar garaɓasa, gani ga manzon Allah.
Sallallahu alaihi
Yace ya Rasulullah, ina so in yi tambaya, na ba da fansar babata da babana, me Allah ya fara halitta? Manzo Allah ya ce ya Jabir, hakika Allah ya halicci hasken annabin ka kafin komai, shine Annabi Muhammadu. Daga haske wannan hasken sai ya dinga kewayawa a kudurar Allah. A wannan yanayi ba a maganar lokaci, ba a maganar lauhin mahfuz ko alƙalami ko aljanna ko wuta ko mala'ika ko sama ko ƙasa ko kaskon rana ko farin wata, ba magana halittar aljani ko mutum. Yayin da Allah muku da kuka ya so ya halicci halitta, sai ya raba wannan haske na sayyidul wujudi gida huɗu. Kasan farko aka halicci alƙalamin kudura, na biyu aka halicci lauhin mahfuz, na uku aka halicci al'arshi. Aka kasa ragowar na ƙarshe gida huɗu. Na farko aka halicci mala'ikun da suke ɗauke da al'arshi, na biyu aka halicci kursi, na uku aka halicci ragowar mala'iku. Aka sake raba ragowar gida huɗu: na farko sammai, na biyu kasai, na uku mala'iku, a aljanna aka halitta da wuta. Sannan aka sake raba ragowar ƙarshe na gida huɗu: na farko aka halicci hasken muminai, na biyu aka halicci hasken zukatansu, ita ce ma'arfa, na uku aka halicci hasken ɗaiɗai kewa, ita ce kalmar la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam.
Muhammadu Rasulullah.
Shehul Islam ya kawo na baiti a nan da yake cewa dukkan salatin Allah da taslimin Allah su tabbata ga Annabi Muhammadu da ake kiransa Muhammadu Mustafa, wato zaɓaɓɓe wanda Allah ya zaɓe shi. Ya kawo salatin fati a nan, amma muna kallon lokaci. Allah ya ƙara salatin taslimi ga manzon Allah.
Yayin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya nufin halittar Annabi Adamu, ya samar da Annabi Adamu matuƙar girmamawa da alfahari, domin ya halicci Annabi Adamu da tafin kudurarsa, kuma ya busa masa numfashi, ya ajiye ragowar wannan haske na manzon Allah a tsatson Annabi Adamu, kuma ya umarci mala'iku su yi sujjada ga Annabi Adamu, kamar yadda Alƙur'ani ya bayyana, wa iz qala rabbuka lil mala'ikati inni ja'ilun fil ardi khalifa, kamar yadda suratul Baqara ta kawo. Saboda haka Allah ya zaunar da Annabi Adamu a cikin aljanna, ya umarci mala'iku su yi sujjada, suka yi sujjada, sai mala'iku suka tsaya bayan Annabi Adamu suna yin sau-sau, suna kallo zuwa hasken Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, suna jin daɗi. Sai shi Annabi Adamu ya ce, ya Ubangiji, waɗannan mala'iku mai ke gare su suka tsaya a bayana sau-sau? Sai Allah ya ce suna kallo ne zuwa hasken Annabi Muhammadu, wanda zan fitar da shi daga tsatsanka, kuma shine annabin ƙarshen zamani, shugaban manzanni, tsiran Allah da amincin Allah ya tabbata gare su gaba ɗaya. Sai Annabi Adamu ya ce, ya Ubangiji, ina roƙon alfarmar a samu wannan haske a inda zan dinga ainihin ganin mala'ikun gaba da gaba, ba sai sun juya mun baya ko na juya musu baya ba. Allah ya ciro wannan haske sun ya sha goshin Annabi Adamu. Mala'iku suna gaba da gaba da Annabi Adamu, sau sau, suna kallo, suna jin daɗi da hasken Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Wannan haske yana ƙirƙirawa a goshin Annabi Adamu, a kai ka ce rana ko farin wata. Annabi Adamu sai ya roƙi Ubangiji a sa masa wannan haske na manzo Allah a inda shi ma zai dinga ganin sa. Aka ciro wannan haske aka sanya wa Annabi Adamu a hannunsa, ɗan yatsansa, manonin ɗan yatsa na hannun dama. Idan Annabi Adamu yana tasbihi, wannan ɗan yatsan ma yarkin yi tasbihi. Sau sa aka san shi sa aka sanya wa wannan ɗan yatsa abin yin tasbihi. Annabi Adamu ya ce da Ubangiji, akwai ragowar wani hasken ne bayan wannan? Allah ya ce akwai ragowar hasken sahabban manzan Allah guda huɗu ɗin nan. Annabi Adam ya roƙi alfarmar a sa masa ragowar waɗannan hasake na wato al-khulafa wal arba'a. Aka sanya hasken sayyidina Abubakar ɗan yatsa tsakiya, hasken Sayyidina Umar ɗan yatsa na kusa da ɗan ƙuru, hasken Sayyidina Usman ɗan yatsa na ɗan ƙuru, hasken Sayyidina Aliyu a babban ɗan yatsa. To haka dai aka yi. Allah ya ƙara salati taslimi ga manzan Allah, salati mara adadi. Haka dai al'amarin ya kasance, hasken manzon Allah bai gushe ba, ana ciro shi daga tsatsanni tsarkaka, tun daga Annabi Adamu zuwa annabi Shisu zuwa annabi Idrisu zuwa Annabi Ibrahim zuwa annabi Isma'ilu zuwa tsarkakan mahaifa. Ba wata mahaifiya da za a ce annabi ya biyo ta mahaifarta a ce ta yi lalata, ba ta yi ba. Haka duk mahaifan manzon Allah mazaje tsarkaka ne wanda ba su taɓa lalata ba, aure ne ya haifi manzon Allah. Tun daga Annabi Adamu har zuwa mahaifin manzon Allah na jasadi, shine Abdullahi dan Abdul Muttalib. Shi sa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa da kansa, ya ce an aiko daga cikin fiyayyen ƴaƴa na zamunna na ƴaƴan Annabi Adamu zamani bayan zamani. Babu wani family ko in ce ba wani dangi ko wani gida wanda za su rabu gida biyu sai na kasance a mafi tsarkin ɗaya ɓangaren, in ji manzon Allah. Shi yasa Imam Busiri ya yi manzon Allah a cikin Hamziya ya ce baka gushe ba a cikin koyayyun kasantattu ana zaɓa ma tsarkakan iyaye mata da tsarkakan iyaye maza. Babu wani yankewar annabawa da za su zo su tafi sai annabawa sun ba da labarin zuwan ka ya Rasulullah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad al-Fatih lima ughliqa wal khatim lima sabaqa nasir al-haqq bil haqq وعلى آله إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. وهكذا الله ya ci gaba da kiyaye wannan sirri na sayyidina Rasulullah har bayyana jikinsa na ƙasa ya zo a cikin halitta wadda take bayyananniya wadda ta zama za a iya ganinta. Da misali dai kamar yadda ya gabata a cikin ilimin Allah gabatacce, sai gashi hasken manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yana kyalkyalawa a goshin Abdullahi dan Abdul Muttalib. An rawaita cewa Abdullahi dan Abdul Muttalib walidin manzon Allah wata rana yayi bacci sai ya mafarki, da ya bacci a filin Makka a farfajiyar harami.
Sai mafarki ya ga wasu sarƙoƙi guda huɗu suna fita daga gare shi, ɗaya sarƙa gabas, ɗaya yamma, ɗaya kuma ta tunkare da sama, ɗaya kuma ta zama bishiya koriya ne ganye lim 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 lim, amma halittun ƙasa da sama sun zo suna shan inuwar wannan bishiya. Ko da gari ya waye, mahaifin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya baiwa masu fassara mafarki labarin mafarki, yana neman su bashi fassara, suka ce ai tabbas wanda ahalin sama da ƙasa za su yi imani da shi, wanda zai zama annabin ƙarshen zamani, shine za ka haifa. Haka al'amarin ko ya kasance yayin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya so ya fitar da hasken manzon Allah, ya ciro shi ya bayyana da shi. Allah sai ya jefa wa mahaifin manzon Allah wato sha'awar ya yi aure. Bayan mataye kyawawa masu dukiya masu matsayi sun nemi mahaifin manzon Allah ya aure su, sun kashe masa kuɗi, sun kashe masa kuɗaɗe masu yawan gaske. Ya inganta ma akwai wata mace Bayahudiya da ta san siffar manzon Allah, ta san siffar iyayensa, ta ga Abdullahi da jamala a jikinsa da sirrin annabi, ta ce mahaifin annabi ya zo ya lalata da ita, za ta ba shi raƙumi 100. Ya ce a'a, ai ni da aikata haramun gara na mutu, halal ba gagara ce zan ci gaba da neman bayyanarta. Ɗa yana kare mutuncinsa ne da addininsa, to ke ko yaya wannan al'amari da yake nema na da shi? To haka dai al'amarin ya kasance. Wata rana shi mahaifin manzo Allah sai yake gaya mahaifiyarsa wacce ake kira ta Fadima, ya ce ina so ki nema mani ƴa mafi daraja, mafi kyawu, mafi kwarjini, mafi kamala, mafi dangi mai daraja a garin nan. Wannan kaka ta manzan Allah mahaifiyar Abdullahi ta ce Allah ya ma albarka ɗana. Aka ci gaba da bincikawa sai aka ga ba wacce ta fi cancanta a wannan lokaci ita ce Sayyida Amina ƴar Wahab, ita ce ɗan Ƙuraishawa ba Ƙuraishiya mai dangi, ita za ta haifi manzan Allah. Tun a cikin Larabawa ita ce mafi ƙololuwar tsada, saboda shi manzan Allah komai nasu zaɓaɓɓe ne. Haka aka yi wannan aure a cikin watan Rajab ko aka yi wannan aure, kuma aka tare tsakanin mahaifin manzan Allah da mahaifiyar manzan Allah. Kuma bayan an ɗau cikin manzan Allah wata 2 mahaifinsa ya rasu, kamar yadda in sira za a karanta haka za a samu. Saboda haka aka ɗau cikin manzan Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallama, shine shugaban halittu, shugaban farko da ƙarshe, shugaban halittar farko da halittar ƙarshe. Ga hadisi nan daga Sahal ɗan Abdullah at-Tustari yake cewa yayin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya halicci hasken manzo Allah sallallahu alaihi wasallama a cikin Sayyida Amina a dare ne daren Juma'a, wato ran Alhamis da dare kenan a watan Rajab, Allah ya umarci mala'ika Ridwan mai gadin aljanna cewa ya buɗe aljannar Firdaus saboda a cikin manzon Allah. Kuma mai kira ya kira, mala'ika kenan, ya kira a sama, ya kira a ƙasa. Abinda mala'ika yake cewa ku saurara, ku saurara, hakika hasken nan abun ɓoyewa, abun taskacewa, wanda a cikinsa annabi mai shiryawa yake. A cikin daren nan ya tabbata a cikin Sayyida Amina, wanda zai fito a nan gaba, halittarsa za ta cika, zai fito zuwa ga mutane yana mai bishara, yana mai gargaɗi, kamar yadda Alƙur'ani ya masa shaida. An karɓa hadisi daga Ka'abul Ahbar, Allah ya kare da gare shi, cewa an yi kira a sama a cikin wannan dare da dukkanin faɗin sama, an yi kira a ƙasa da dukkanin gurare na ƙasa. Ne ake magana a gurin cewa haƙiƙa wannan haske wanda manzon Allah yake cikinsa a cikin daren nan ya tabbata a cikin Sayyida Amina, kai aljanna ta tabbata ga Sayyida Amina. Sai ga shi an waye gari gumakan duniya na wannan lokaci duk sun kikkife, da Qurayshawa suna cikin yunwa da fari da bala'i, amma sai ga shi ƙasa ta ɗau kore, bishiyoyi sun ɗau ƴaƴa, arziki ya zo wa Larabawa ta kowane ɓangare. Da kansu da suka samu wadata suka sanya wannan shekara suna shekarar buɗi da walwala, suka sanya wannan shekara ita ce shekarar ɗaukar cikin manzo Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Ga hadisi nan na Abdullahi dan Abbasu, Allah ya kare da gare shi, ya ce yana daga cikin wasu manyan alamomi na alamar cewa sai da Amina ta ɗau ciki da manzon Allah, kowace dabba daga cikin dabbobin Qurayshawa sai da ta yi magana. Dabba ta kalli dabba ta ce wallahi an ɗau ciki da manzon Allah.
Na rantse miki da ubangijin Ka'aba, shi wannan da aka ɗau ciki da shi shine shugaban mutanen duniya, shine fitilar mutanen duniya. Ba wani gado daga cikin gadajen masu mulki na super power a irin wani lokaci sai wannan gado ya kasance ya abin karyewa. Ainihin dabbobin gabas suka yi yamma suna bishara, na yamma suka yi gabas, na kudu suka yi arewa, na arewa suka yi kudu, suna ta yin bishara a tsakaninsu. Haka nan halittun cikin ruwa suka yi ta bishara, sashensu yana baiwa junansu bishara yana farin ciki. Haka nan abin ya kasance a kowane wata daga cikin watannin ɗaukar cikin manzo Allah sai an yi kira a sama, an yi kira a ƙasa, ana cewa haƙiƙa ku yi farin ciki, bayyanar baban Ƙasim mai gamammiyar albarka ta kusa. An karɓa daga sashen malamai cewa sai da Amina ta ba da labari da kanta cewa yayin da suka ciki da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama a cikin watan Rajab, ta ga wani mutum mai kyakkyawar fuska mai daɗin ƙanshi ya zo yana cewa da manzo Allah, lale da kai ya Muhammadu. Sai da Amina ta ce, sai na ce da wannan mutum da yake gaya min, na ce kai wane ne? Sai ya ce ni ne Adamu, baban mutane gaba ɗaya. Sai da Amina ta ce ta to me kake nufi? Ya ce a ki farin ciki ya Amina, hakika kin ɗau ciki da shugaban mutane, alfaharin larabawan Bani Mudar da Bani Rabi'a, alfaharin Rabi'a da Mudar. Sai da Amina ta ce lokacin da wata na biyu ya shiga, wani mutum ya shigo zuwa gare ni yana cewa aminci ya tabbata gare ka ya manzan Allah. Sai na ce kai kuma kai waye? Ce ni ne shi su. Na ce me kake nufi? Ya ce ki bar ciki ya Amina, hakika kin ɗau ciki da ma'abocin Alƙur'ani da hadisi, shine Muhammadu Rasulullah. Yayin da wata na uku ya shiga, wani mutum ya shigo zuwa gare ni yana cewa aminci ya tabbata gare ka ya annabin Allah. Na ce kai wane ne? Ya ce ni ne Idrisu. Na ce me kake nufi? Ya ce ki bar ciki ya Amina, hakika kin ɗau ciki da annabi jagoran annabawa. Wata na huɗu da ya shiga, wani mutum ya shigo zuwa gare ni yana cewa amincin Allah ya tabbata gare ka ya annabin, ya masoyin Allah. Na ce to kai wane ne ko? Ya ce ni ne Nuhu. Duk annabawa ne. Na ce me kake nufi? Ya ce ki farin ciki ya Amina, hakika kin ɗau ciki da ma'abocin nasarori da buɗe-buɗe. A wata na biyar kuwa wani mutum ya shigo zuwa gare ni yana cewa aminci ya tabbata gare ka ya zaɓaɓɓiyar halittar Allah. Na ce to kai kuma kai wane ne? Ya ce ni ne Hudu. Na ce to me kake nufi? Ya ce ki farin ciki ya Amina, hakika kin ɗau ciki da ma'abocin ceto mai girma a ranar alkawarin azaba ga kafirai, rahama ga muminai. Yayin da wata na shidda ya shiga, wani mutum ya shigo zuwa gare ni yana cewa aminci ya tabbata gare ka ya rahamar Allah. Na ce to kai kuma kai wane ne? Ya ce ni ne Ibrahimul Khalil. Na ce me kake nufi? Ya ce ki farin ciki ya Amina, hakika kin ɗau ciki da wanda yake annabi ne wanda yake mafi ɗaukaka. A wato ya ce ki farin ciki kina ɗau ciki da annabi maɗaukaki. A yayin da wata na bakwai ya shiga, wani mutum ya shigo zuwa gare ni yana cewa aminci ya tabbata a gare ka ya wanda Allah ya zaɓe shi. Sai da Amina ta ce, sai na ce da shi kai kuma kai wane ne? Sai ce ni ne Isma'ilu wanda aka fanshe shi da abin yanka mai girma ɗin. Sai na ce to me kake nufi? Sai ce ki farin ciki ya Amina, hakika kin ɗau ciki da annabi kyakkyawa mai rinjaye. A wata na takwas kuwa wani mutum ya shigo zuwa gare ni yana cewa aminci ya tabbata gare ka ya zaɓaɓɓiyar halittar Allah. Na ce kai wane ne? Ya ce ni ne Musa ɗan Imrana. Na ce to me kake nufi? Ya ce ki yi farin ciki ya Amina, hakika kin ɗau ciki da wanda za a saukar wa Alƙur'ani. A wata na tara, wata Rabiul Awwal kenan, wani mutum ya shigo zuwa gare ni yana cewa aminci ya tabbata gare ka ya cika makin manzannin Allah, kusatuwa ta kusata gare ka ya manzan Allah. Sai na ce to kai wane ne? Ya ce ni ne Isa ɗan Maryam. Na ce me kake nufi? Ya ce ki farin ciki ya Amina, hakika kin ɗau ciki da annabi abin girmama darajarsa, abin kambama matsayinsa sallallahu ta'ala alaihi wasallam. To haka dai abin ya dinga kasancewa a irin waɗannan watanni da kwanuka. An rawaita daga kokon Ibn Ishaqa ya rawaita cewa sai da Amina ta ce ita bata ji wani alamar laulayi ko amai ko zama da kan tashi da dabara ba kamar yadda mata suke ji, kaɗai ta gabata al'ada. Sai wani mai zuwa ya zo mata tsakanin bacci da faɗake ce shin kin san kin ɗau ciki da shugaban halitta kuwa? Sannan wannan bai sake zuwa ba Sai da haihuwa ta ta kusa, sai ya ce idan kin haife shi ki ce kina neman Allah ɗaya ya tsare shi daga sharrin mai hasada, ki sa masa suna Muhammadu. An rawaita a shekarar da aka haife shi da manzon Allah mata suka dinga haihuwar maza, ba a haifi mataye ba, ma'ana maza yan rakiya kenan. Sai da Amina ta ce yayin da ya ɗau ciki da Annabi Muhammadu a daren Juma'a a watan Rajab, ba wani gida a Makka sai da haske ya shiga cikin wannan gida. A farkon dare daga cikin watanni da suka kasance katangun Kisra sun girgiza. A wata na biyu kasantattu sun cika da bushara. A wata na uku ƙoramar wata ta tsaya can ta daina gudana. A wata na huɗu sirrika suka bayyana ga Sayyida Amina. A wata na biyar ƙoramar wata ta kafe karkaf. A wata na shida wutar Farisa ta mutu, da shekara 1000 bata taɓa mutuwa ba. A wata na bakwai ainihin katangun Kisra suka tsatsage, a kambin kansa ya faɗi daga kansa. A wata na takwas bakin cikin sarkin Kisra sai ya yawa ya damu, sai ke tambayar fada-fada da kuma bokaye, yaya me labari? Suka ce kai, aihuwar ɗan Adnana ce ta kusa, kuma muna tabbatar maka shine annabin ƙarshen zamani. Dama akwai alamarsa a cikin Attaura da Injila da Zabura da kuma littattafan da aka baiwa annabawa, kuma wannan shi za a saukar wa Alƙur'ani. A farkon dare, wato daren farko a Rabiul Awwal, wasu abubuwa sai kasance na ga Sayyida Amina, farin ciki ya tabbata gare ta da murna. A dare na biyu aka ba ta bishara da samun burinta. A dare na uku aka gaya wa Sayyida Amina, hakika kin ɗau ciki da wanda zai tashi da godiyanmu hamdan wa shukran. A dare na huɗu ta ji tasbihin mala'iku a sama. A dare na biyar ta ga Annabi Ibrahim da kuma a cikin baccinta, ya sake ba ta cikakken bisharar zuwan manzon Allah, ma'ana haihuwar annabi ta kusa. A dare na shida dukkanin farin ciki ya tabbata ga Sayyida Amina, farin cikin bai rauni ba kuma bai yanke ba. A dare na bakwai sai hasken yadda ya sauka ga Sayyida Amina. A dare na takwas sai ta ji harshe na farin ciki da murna na mala'iku kenan suna kira, suna cewa ya Amina, hakika haihuwar hasken haske ta kusata, hakika haihuwar watan watanni ta kusata. A dare na tara arzuka suka bayyana gare ta da wadatuwa. A dare na goma sai ta ji amo dururi na mala'iku suna ta alhamdulillah, ashkuru lillah, suna yabo da kirari ga Allah. A dare na 11 dukkanin wahala da gajiya suka bar Sayyida Amina. A dare na 12 sai ta ji alama haihuwar abin da yake cikinta ne ya kusa. Allahumma salli ala
سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Yayin da naƙuda ta zo Sayyida Amina ita kaɗai ce a gida, domin sa Abdul Muttalib sun tafi taron da suke na al'ada ta Larabawa, musamman Qurayshawa. Ita kaɗai a gida sai ta ga wani tsuntsu fari ya zo ya shafi ƙirjinta. Sai dukkanin firgicinta ya tafi, aka zo mata da wani abin sha fari ta sha. Saboda haka tana sha sai haske maɗaukaki ya haskaka gare ta, sai ta ga wasu mataye kyawawa dogaye kansu ɗaya, ma'ana a tsare, sun kewaye ta sun zira mata ido. Sai da Amina ta ce, a'a, to ko waɗannan ma'ayin Allah mata ta ina kuka san da ni? A wata ruwaya kuma ta sai da Amina ta ce sai suka ce da ni kakki damu, ni Asiya sunana, wannan mumina wadda take ƙarƙashin Fir'auna, Allah ya gina mata gida a aljanna, wadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya taɓa ga sai da Khadija Allah ya bashi ita a aljanna, da ita kuma Nana Maryam din ɗaya ta ce ita ce Nana Maryam mahaifiyar Annabi Isa. Waɗannan kuma ragowar da kika gani sun zo karɓar manzon Allah ne, hurul ini ne waɗannan. Sai da Amina ta ce sai ta ga wani abin shimfiɗawa wanda ake kiransa dibaji fari, an shimfiɗa shi tsakanin sama da ƙasa. Sai Allah ya yaye mata hijabi, ta ga mala'iku da siffar mutane, mutanen ma Larabawa, a hannunsu akwai ‘yan fijali, ‘yan kofina ƙananu ko butoci na azurfa. Ta ga garken tsuntsaye kuma sun zo su lulluɓe ɗakinta, bakunan tsuntsaye na zumar ruzu ne, fuka-fukansu na yaƙutu. Kai sai da Amina dai Allah ya yi mata hijabi, daga gabacin duniya da yammacin duniya a take ta ga wasu tutoci guda uku ababen kafawa, ɗaya tuta a gabas, Ɗaya a yamma, ɗaya a kafa ta akan Ka'aba, sai naƙuda ta kama ta, sai ta haifi manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Domin ke saboda girmamawa ga wanda mutane da aljanu da mala'iku da dukkanin halitta suke girmama shi, shine manzo Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
Sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
Sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
Assalamu alayka ya sayyidi ya Rasulullah.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
Assalamu alayka ya man ahabbahu Allah wa istaba.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
Assalamu alayka ya man ittafahu mawlaahu li nafsihi fi zalika al-azali wa nabba.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
Assalamu alayka wa rahmatullahi wa barakatuh ya ni'mal muqarrab al-mabrur.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
Assalamu alayka wa rahmatullahi wa barakatuh ya ni'mal mu'ayyid al-mansur.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
Assalamu alayka wa rahmatullahi wa barakatuh ya ni'mal sayyid al-madhkur.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
Assalamu alayka wa rahmatullahi wa barakatuh ya ni'mal wali al-mashhur.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
Assalamu alayka wa rahmatullahi wa barakatuh ya ni'mal mamduh al-mashkur.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
Assalamu alayka wa rahmatullahi wa barakatuh ya ni'mal mubarak al-mazur.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
Assalamu alayka wa rahmatullahi wa barakatuh ya ni'mal habib al-farih al-masrur.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
Assalamu alayka wa rahmatullahi wa barakatuh ya ni'mal wahid az-zahid.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
Assalamu alayka wa rahmatullahi wa barakatuh ya ni'mal haqqu shahid.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
Assalamu alayka wa rahmatullahi wa barakatuh ya ni'mal sari'ul majid.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
Assalamu alayka wa rahmatullahi wa barakatuh ya ni'mal rakib as-sajid.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
Assalamu alayka wa rahmatullahi wa barakatuh ya ni'mal nasib al-abid.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
Assalamu alayka wa rahmatullahi wa barakatuh ya ni'mal shakir al-hamid.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
Assalamu alayka wa rahmatullahi wa barakatuh ya ni'mal khashi wal khadi.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
Assalamu alayka wa rahmatullahi wa barakatuh ya ni'mal khaif al-mutawadi.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
Assalamu alayka wa rahmatullahi wa barakatuh ya ni'mal qanit al-rakir.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
Assalamu alayka wa rahmatullahi wa barakatuh ya ni'mal mansur an-nasir.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
Assalamu alayka wa rahmatullahi wa barakatuh ya ni'mal jalil al-jamil.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
Assalamu alayka wa rahmatullahi wa barakatuh ya ni'mal za'im al-kafil.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
Assalamu alayka wa rahmatullahi wa barakatuh ya ni'mal nabiy al-khalil.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
Assalamu alayka wa rahmatullahi wa barakatuh ya ni'mal rasul ad-dalil.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
Assalamu alayka wa rahmatullahi wa barakatuh ya ni'mal nasir as-salih.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
Assalamu alayka wa rahmatullahi wa barakatuh ya ni'mal fatih al-khatim.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
Sayyidi ya Rasulullah anta hayatul qulub wal arwah.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
Sayyidi ya Rasulullah anta qutul abdani wal ashbah.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
Sayyidi ya Rasulullah anta al-bab wal miftah.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
Sayyidi ya Rasulullah anta al-mishkat wal misbah.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
Sayyidi ya Rasulullah anta al-kas wallah.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
Sayyidi ya Rasulullah anta ar-rahatu wal irtiyah.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
Sayyidi ya Rasulullah anta al-khayr wan najah.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
Sayyidi ya Rasulullah anta ar-rushd wal falah.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
Sayyidi ya Rasulullah anta al-karamatu was-salah.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
Sayyidi ya Rasulullah anta al-ghanimatu wal waba.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
Sayyidi ya Rasulullah anta an-nusratu was-silah.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
Sayyidi ya Rasulullah anta al-wasilatu wal janah.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
سيدي يا رسول الله أنت العز والعناية.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
سيدي يا رسول الله أنت السر والولاية.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
سيدي يا رسول الله أنت البدر والنهاية.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
المدد المدد يا رسول الله.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
المدد المدد يا سيدي يا حبيب الله.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
المدد المدد يا رسول الله فأنت السمع والبصر.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
المدد المدد يا رسول الله فأنت اللغة والنظر.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
المدد المدد يا رسول الله فأنت الجولان والفكر.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
المدد المدد يا رسول الله فأنت الهدوء والسهر.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
المدد المدد يا رسول الله فأنت الزاد والسفر.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
المدد المدد يا رسول الله فأنت الفتح والظفر.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
المدد المدد يا رسول الله فأنت الحديث والخبر.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
المدد المدد يا رسول الله فأنت السند والأثر.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
المدد المدد يا رسول الله فأنت الخصب والمطر.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
المدد المدد يا رسول الله فأنت الغنيمة والوتر.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
شفاعة شفاعة يا سيدي يا رسول الله فأنت الطبيب والإله.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
شفاعة شفاعة يا سيدي يا رسول الله فأنت الطبيعة والمزاج.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
شفاعة شفاعة يا سيدي يا رسول الله فأنت الضوء والسراج.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
شفاعة شفاعة يا سيدي يا رسول الله فأنت الطريق والمنهاج.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
شفاعة شفاعة يا سيدي يا رسول الله فأنت السلم إلى مراكز الصديقية العلماء والمعراج.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
شفاعة شفاعة يا سيدي يا رسول الله فأنت دراز هلة النبوة والرسالة والديباج.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
شفاعة شفاعة يا سيدي يا رسول الله فأنت رحمة القوي والضعيف والوبي والشريف.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
شفاعة شفاعة يا سيدي يا رسول الله توسلنا بجاهك إلى الله أن يبلغ آمالنا ويجيب سؤالنا ويكفينا ما أهمنا من عظمات الدين والهرج.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
شفاعة شفاعة يا سيدي يا رسول الله وقد توسلنا بجاهك إلى الله أن يتوب علينا ويختم لنا بخاتمة السعادة ويوتقنا وأهلينا وإخواننا وأحبتنا من نار العذاب وزفيرها الشديد الحر والحرج.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
أي شفاعة شفاعة يا سيدي يا رسول الله فقد توسلنا بجاهك إلى الله أن يغفر لنا ويرحمنا ويبوئنا من أعالي الفراديس منزلة عالية الرتب والدري.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
Alhamdulillah, yan uwa, a irin wannan mawkifi kowa ya tare to bukatu Allah yana biya albarkar manzo Allah. Farko Allah ya bar mu a cikin masu ƙaunar manzon Allah na gaskiya ba na da'awa ba. Allah ya bar mu daga cikin masu ƙaunar sahabban manzon Allah gaba ɗayan su da ƙaunar Ahlul Bait Rasulullahi gaba ɗayan su. Allah ka bar mu cikin ƙaunar bayan Allah. Allah ka bar mu ƴan Tijaniya na gaskiya ba na da'awa ba, kai da malamu shubra na gaskiya ba na da'awa ba. Allah ka cire mana gaba daga kowane musulmi mai la ilaha illallah. Allah ka ba mu zaman lafiya. Allah ba ƙasashen musulmai zaman lafiya. Allah ya ba Najeriya zaman lafiya. Wannan jiha ta mu ta Kano wadda a cikin ta Allah ya kaddara mu. Allah ya ba mu zaman lafiya. Allah ya kara mana arzikin mu, kwanciyar hankali da ci gaba, da ci gaban arziki Allah ya kara jihar Kano. Duk wani kutun gwila da za a yi dan ai taɗiya ga jihar Kano, Allah ya mana maganin waɗanda suke haka, ko na kusa ko na nesa, wanda muka sani wanda mu sani ba, da wanda wasu ma ba san aikin ake da su don a ciyar da Kano baya ba. Allah ya mana maganin haka. Kano garin ƙaunar manzo Allah ne, Kano garin salatin annabi ne, garin.
Istighfari ne, garin hailala ne, asalin daman garin Alkur'ani ne, garin waliyyi. Duk abin da yake na Kano Allah yana fifita shi. Muna gaya wa duniya da yake harka ce ta globalization da ake ciki, ba wai fifita Kano muke wai da bakin mu ba, haka Allah ya shirya, haka Allah ya yi abu. Lamarinsu da masu kudinsu da sarakunansu da malamansu da abubuwa, ba mu raina kowane gari ba. Shi za ka ga komai na Kano ya fita daban, komai hankalin mutanen Kano yanzu ake so a dinga tasa. To Allah ya ba mu kwanciyar hankali. Sauran garuruwa da ake tashi hankali, Allah ya ba mu zaman lafiya gaba ɗaya da mu. Matasa da muke tare da su, mazajen su da mataye da yara kananu da kowa, Allah ya biya muradun mu. Allah ya mana sutura da'ima. Wannan shekara wadda ake cikin matsaloli na kayan masarufi, Allah ya rangwanta mana. Allah ya hore mana ababen sayi. Allah ya mana sutura da'ima. Wannan unguwa Allah ya mata albarka. Wannan malamai da suka haɗa wannan zama da Malam Suleiman da sauran limamai da ƴan uwa, Allah ya saka wa kowa da alhairi. Allah ya ji kan iyayenmu, Allah ya gafarta musu. Allah ya saka shi wannan mai alhairi. Da shi Tijjani Abu Abbas bin Su Ibrahim da Jama'a anhu, irin su Shehu Tijjani, irin su Malam Inuwa da sauran dukkanin shehunai da malamai na Allah. Allah ya saka musu da alhairi. Za mu ajiye a nan, daman ƙarfe 10 aka ce, kuma alhamdulillah 10 ta yi, ba za mu ƙarasa kowane mintoci ba a kai. A za mu takaita a nan, Allah ya maimaita mana har masu yadda Rasulullahi. Duk wanda yake da buƙata a nan ta alhairi, Allah ya biya masa, Allah ya biya masa, Allah ya biya mana bukatu alfarma Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ba mu zaman lafiya a Kano. Allah ka kaddara mana abin da yake shine alhairi, alhairi, alhairi. Ba mu da zaɓi Allah sai zaɓinka. Allahumma ij'al fi ikhtiyarika ikhtiyarana. Allahumma ij'al fi ikhtiyarika ikhtiyarana. Allah, duk wanda ake kulbiya kulbiya dan a cutar da mutanen Kano ko su waye, Allah mai musu sharrin su. Amin. Ba su ba ba ne kuma su waye, Allah ya shirye su. Allah ka nuna garin nan garin waliyye ne, garin wasu annabi Muhammad. Allah kai mana maganin duk wanda zai mana kutun gwila a cikin Kano da kewayenta da local government ɗinta. Duk wanda zai kawo abin da zai zama na cutarwa ga al'ummar jihar Kano, Allah kai mana maganin sa. Allah ka dinga shi. Wannan shine a taƙaice kuma.
Allah ya saka da alkhairi, Allah ya saka da alkhairi. Hakika ba mu da bakin da za mu iya yin godiya ga shehi illa iyaka kamar yadda faɗin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya cewa dukkanin wanda ya muku wani abin alkhairi to ku saka masa, idan kun ga ku da ku saka masa ku ce Allah ya saka masa alkhairi. Muna godiya ga shehi kuma muna addu'a Allah ya saka masa alkhairi. Allah ya kiyaye sa inda ya shiga, Allah ya ƙara masa lafiya da yawan arziki, Allah ya ƙara masa himma. Dukkanin yan uwa wanda ake tare da zawiya masu ƙoƙari masu himma, Allah ya ƙara kowa himma, Allah ya ƙara wadata da arziki da dukkanin mahalarta wannan guri mai albarka.